العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, kamar yadda malam ya faɗa, halifa, za mu fara karatunmu da muka saba shekara da shekaru tun daga kan Maulana Sheikh Malam Muhtari Alaramma, wanda ya koyar da mu a nan sau 20, sauka 20, sauka 15 a cikin watan Ramadana, sauka biyar kuma tsakanin Alhamis da Juma'a muke yi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jibintar da al'amarin da izininsa muka zama mun fara muna yi. To yau gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala zai mana taimakonsa, za mu fara da wata sabuwar sauka a wannan rana. Shi a diwani Maulana Sheikh Malam Muhtari ya laƙanto karatunsa a wajen limamin Jalli, Malam Yusuf, limamin Jalli. To kuma shi limamin Jalli ya karɓo littafinsa da izininsa da karatunsa da saukokinsa a wajen Gwani Attahir, Gwani Attahir wanda ake ce masa ainihin Mahir Ya Kasai, wanda ya zama na shi ne mai jan baƙi na Amirul Jaishi Malam Nasiru Kabara. To kuma bayan nan shi Gwani Attahir shi kuma ya cire fassararsa da izininsa da karatunsa a wajen zaki hanyar ka guda, mai madadinmu, mai shayar da mu, mai ɗora mu zuwa tafarki madaidaici, Maulana Sheikh Ahmadu Tijjani bin Usmana Zangon Bare-Bare. To shi kuma Maulana Shehu Man Tijjani ya karɓo ne direct daga wajen Kainji, daga wajen Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala. To shi wannan karatu na diwani an fara shi ainihin a zawiyar Malam Abubakar Nawali nan a Yakasai. A ƙaton zaure ne, a nan ake yin karatuttukan ilimi. Shehu Man Tijjani Zangon Bare-Bari, Shehu Mai Hula, Shehu Atiku, Shehu Sani Kafunga da sauran dukkan manya-manyan shehunai nan ake haɗuwa, saboda lokacin da diwani ya bayyana, ya bayyana da wani irin zauƙi, kai ka ce fassarar Ƙur'ani ce daɗinsa a lokacin. Saboda haka duk suna hallara. Shehu Man Tijjani yana fassarawa a nan gidan Abubakar Nawali, shi ne kakan wannan gwamna da ake ce masa gida, Abba Kabiru Gida Gida. To Gida Gida sai da kakansa ya yi ƙoƙarin shigar da faida a zamaninsa. Saboda haka alhamdulillahi, wannan diwani da za mu yi ma ga gidan radiyon Kano, ga su nan za su zo su ɗauka da sunan shi gwamna ɗin. Sannan kuma sun biya kuɗi, za a karanta shi, za a riƙa sa shi a cikin Express. Express sun ba da lokaci guda biyu, awa 1 ne sai suka raba ta biyu saboda lokaci ya ƙure kuma, amma dole sai an yi awa ɗayan. Awa na minti 30 na farko ko minti 40, kamar yadda suka ce ya fi minti 30, amma dai a minti 30 za a ce daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 da rabi yau ɗin nan za su fara. Sannan na dare kuma ƙarfe 8 na dare zuwa 8:30. To su ne waɗannan, su ne za su ɗau nauyin wannan karatu, za su watsa shi saboda girman soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma akwai hanyoyin watsa labarai guda biyu. Akwai Faida Ina Inyas yake? A zo a faɗa, a zo a faɗa sunan.
Na akwai Faida Global Networks.
Akwai Faida Global Network.
Sannan Alfaida Global Networks.
Alfaida Global Network.
Network. Da kuma Almanzawi TV.
Sannan kuma da Almanzawi TV. Duka live za su riƙa.
Da Habibu Abba Manzo.
Habibullahi Abba.
Da Habibullahi Abba Manzo. Eh, shi ya gaji alheri, ya gaji himma. Yanzu sauka Ƙur'anin da muka yi guda biyu duk ya ɗauke ta gaba ɗaya.
Akwai Tijjaniya TV na Ghana.
To, akwai Tijjaniya TV na Ghana.
Da kuma Tijjaniya
wanda Yusuf Durra yake jagoranci.
Akwai Tijjaniya World News kuma a Facebook.
Akwai Tijjaniya One All News, World News, ita ma za ta riƙa watsawa a cikin lokutan Ramadana gaba ɗaya.
World News.
Saboda haka muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bi saka wa kowa da alkhairi, kuma waɗanda suka yi ɗawaniya, 'yan kwamati da sauran 'yan uwa manya-manya masu halarta wannan taro, irin su Malam Karami a jagorancin Halifa shi Malam Gali, ga su Sagir na su Malam Ali ba Mustapha, ga Malam Sa'adu, ga su nan dai su Shehu Umar, su Abdulsamad, su Sagiru, waye wancan, Musa Abdurrahman, waɗannan duk yan kwamati ne. Ga Ahmad can, shi ma Ahmad Zaki, Zaki direba na Zaki, hanyar ka rabi. An ce guda ya zama shi man Tijani, ko ba haka ba? In an ce guda ya zama shi man Tijani, tunda an ba Shehu Tijani yau, sai a ce Zaki, Zaki hanyar ka rabi. Eh, shi man Tijani shine hanyar ka guda. Inyas ya zo, shi ma ya zo, da an ambace su gaba ɗaya. A Habibullahi ba mataimakin mataimakin halifa, haka ne. Salamu alaikum. To, ga rais shugaba wanda baya nukuli a cikin hidima ta buɗe wazifa da kuma sauran ayyukan alkhairi gaba ɗaya. Ga Muhammadu Sani, sarkin rera diwani, Sani Gentle haka ake ce masa saboda karatun diwani, Gentila. To, alhamdulillah. Ga Haruna can ma na sai da Ummu Hani, shi ma na hango shi, shi ma ya zo. To, ala ayi halin.
Sai ga magajin Baba Abba kuma.
Ga magajin Baba Abba wa? Baba yana nan. To, ala ƙara girma. Alhamdulillah. To, madalla. Saboda haka muna fata inda muka taru a nan a farkon nan, to Allah ya sa mu gama lafiya. Jahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To mizmar diwani. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حرف الألف. أبى القلب
إلا أن يكون متيما أليف غرام من نبي محيما. أبيت بليل التم ساعة منشدا لذكر الذي قد خاب فلا ومختما. أساجد فيه الغرب ليلي وجيرتي نيام وجبني كالمذاني المكرما. أنظم در اللفظ في ذكر وصفه وآسم بوصف البدر درا ملزما. محمد مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل حتما مقدما. به نال كل الأنبياء مناله به زينة الأبرار وكر وعزما. رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعزما. فنشأته كنزية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما. وآي جميع الرسل آي محمد فمنه إليه كل شان مؤمما. مواهب رب العرش طه محمد جواد كريم باسط الكف منعما، مقفى أمين وهو بالرسل مجتبى، حبيب إله العرش بدءا ومقدما، وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، نار ليل الرجال إذ كان مظلما، قلوب جميع الخلق آية بنوره، وألسنهم أكا وعلما، ووالله لا تلفي لأحمد سامد فرد جوهر لن يقسم. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ذوي النما.
Gaba ɗaya ake wannan fuskar tasu. Karanta gaba ɗaya. Shehu gaba ɗaya ya yi shi.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ذوي النما. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فلا حبيب الله ما الغير ما وما، فوقتي وساعاتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منه وقد صرت جيلما. ومن رام دركي باشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحالا محرما. كمن رام مسك البدر يوما بأسبوع، ومن رام عودا وأيوما. كمن رام درك الوصف أيضا قد أفسدوا، ولكنهم قد غادروا متردما. فآثرت حب المصطفى دون غيره، ولو أم كلثوم ولو كان مريما. فوالله ما في القلب حظ لغيره، فغير رسول الله ليس بتعلما. أشار إلى مذن فصار مسرمدا، وإذ رام مسك الماء أمسك ملهما. وإن قريشا عيبوه وصغروا، وشق له ذا الجو قدرا معظما. وردت له شمس بعيد غروبها، وإذ كذبوا قد أنزل الحق محكما. وعدم آدابا برمية كفه، فيا عجبا من رميه حين حتما. هدى الله أقواما بنور خوارق، وبالسيف يهدي الفجر من كان أجرما. يبيد علوما فائدات ومغنما، يبيد جيوشا للضلال أرمرما. وعم هداه الأرض كرها وطاعة، فقرب وعجم أرشد الكل عمما. وحتى أتانا الدين والعلم والتقى، ولله شكر بالنبي محتما. وقد صار فينا المسلمون وعندنا أئمة علم صالحون تكرما. وفينا رجال سابقون وعندنا من الأقلام ختم حموا كنزا مطلسما. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب صراطا مقوما.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
أبى القلب إلا أن يكون متيما بالنبي مهيما.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا وقدوتنا وممدنا إلى الله شيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Ya ce abal kalbu, zuciya yaƙi. Zuciya a wajen Larabawa namiji ne, amma mu a gurinmu mace ce a wajen Hausawa. Abal kalbu, zuciya taƙi, yawa za mu ce mu a Hausa, amma a Larabcin za a tafi da shi illa an ya kuna mutayyaman, face sai ya kasance abun horewa da bege a cikin soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Taimu shi bege ne wanda kamar mutum in yana ɗan ƙarami ya rasa iyaye, za a ce masa yatimu. To kaga abun tausayi ne. To taimu shine wanda Tausayinsa ya kai tausayi a wajen son masoyinsa, har ya zama na ba kaman ba shi da mataimaka sai wannan wanda yake bege a cikinsa. Halifa gharamin, wato ma'abocin bege ne, wato bin nabi, da wannan annabi. Yau ba ce bi nabiyin ba, ya ce bin nabi. Ina magana ne ba akan Annabi Muhammadu, shi yasa ya ce bin nabi da ma'arifa. Muhayyaman, abin sawa bege, abin sawa ɗimuwa a cikin soyayyar manzo Allah.
أبيت بليل التم سهران منشدا لذكر الذي قد داب بدءا ومختما.
Shehu ya ce abitu, ina kwana, bilailin timmi, cikakken dare, tun daga faduwar rana kenan, in yi magarba ya wazifa ya isha, to daga nan an shiga cikin begen manzan Allah. Saharana, ina mai wato cika bege ga manzan Allah. Fa'alana kenan, wato istimrarul waqti ba wala yanqadiu. Saharana, tsawon daren nan tun daga lokacin da na gama farilloli to har zuwa asuba, ina tare da manzan Allah, ina rera bege a gare shi. Wa unshidu ko munshidan, ina mai rera bege ga manzan Allah, ina mai tsarawa li zikirin ladhi qad daba, saboda ambatan wannan da ya zama mai daɗi ne shi, bada'an, lokacin da yake da rai, wa maktaman, da lokacin da ya rasu. Tun farkon sa manzo Allah daɗi ne da shi. In ya wuce ta guri, mutum ya biyo gurin zai ce tabbas gurin nan manzo Allah ya wuce. Ba ma shi ba, idan ainihin wato yara suka zo ya shafa kansu, yaro in ya koma gida, layin da ya bi, duk wanda ya bi sai ce to ƙanshin manzan Allah ne a layin nan. Haka manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam, mai ƙanshi ne shi a kowane lokacinsa, sallallahu alaihi wasallam.
أساجل فيه الورق ليلي وجيرتي نيام وجفني كالمذانب مغرما.
Usajilu, ufa'ilu, muna auneleniya, kurciya tana yi, ni ma ina yi. Alwurka shine kurciya, fihi, a cikin yamba manzo Allah. Kurciya tana kukururuku, ni kuma ina alaihi salatu lahi sallallahu alaihi wasallam. Wa laili, tsawon dare na, wato tsawon dare na nake yin ainihin wannan kururuwa ta yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajiraci niyamun, alhalin makotana sun kwanta suna ta bacci, suna munsharin bacci, sun shagala da jikinsu, sun je sun gajiya, sun gaji a wajen hidimomin duniya. Wajafni, ni kuwa hawaye na magaraman dan bege ga manzan Allah, kalma zanibi, kai ka ce indararo ne wanda ake marka-marka yake zubar da ruwan sama.
أنظم در اللفظ بذكر وصفه وآسم بوصف البدر درا منظما.
Unazzimu, ina tsatsara durran lafazi, lu'ulu'i na lafazi. Kai ka ji lafazin ma lu'ulu'i ne, zaɓaɓɓe ne, zaɓaɓɓe ne shi lafazin. Kamar yadda ya Shehu Sani kamar yake faɗa cewa Shehu Ibrahim yana faɗa masu cewa Shehu Islam in ya zo zai yi kasida ko zai yi wani rubutu, sai a kawo masa haruffa ga baki ɗaya da kalmomi, ya zaɓi wanda yake so, ya bar wanda yake so. To shine durran lafazi fi zikiri wasfihi, a cikin ambatan siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, siffofinsa na zahiri da siffofinsa na baɗini, da siffofinsa waɗanda aka ambata da waɗanda ma ba a ambata ba. Sai mun zo nan gaba za mu yi bayani akan wannan. Wa hasin, kai kyautace, bil wasbi, ai bi wasbil badri, da sifanta wannan ta wata, durran, halin kasancewarsa munazzaman, wato abin tsarawa wanda yake a waƙe. Wani ne ya tsara shi, ya waƙe shi? Shugaban mawaƙan duk duniya shine Sheikh Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu.
محمد مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما.
Muhammadu, kaga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, miftahul futuhati, shine mabudin dukkan buɗe-buɗe. Komai da a rufe yake, Allah da yana zaune shi kadai ɗinsa, sai ya so a san shi, sai ya halicci Muhammadu. Da Muhammadu ne aka san halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Da duniya tana cikin duhu, sai aka aiko manzo Allah, sai ta zama cikin haske. Da babu shiriya, sai aka aiko manzo Allah, sai shiriya ya samu. Da babu rayuwa ta addini, sai aka kawo, sai aka bayyana manzo Allah, sai rayuwa ta samu. Da babu kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, sai da manzo Allah ya zo ta samu. Da babu ainihin wato shiriwa tashin alkiyama zuwa ga Allah, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka danka masa haka. Da babu wanda zai zama ya fara ceto ranar alkiyama sai Muhammadu, shine miftahul futuwat kenan, sallallahu alaihi wasallam. Da babu wanda zai fara shiga aljanna sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai, annabawan ma da babu su gaba ɗayansu, sai da miftahul futuwat ya zo, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da su da shi ne aka samu mafatihu annabi'i na gaba ɗaya. Sannan kuma da shi ne aka cika dukkan annabawa gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Sayyidi shugabana, wa khatimu silkin rusuli, shine cikon zirin nan na manzanni. Yake ga yawa sahabbai, yake cewa ni misali na misalin mutum ne ya gina gida, bayan ya kare ginin gidan sai ya bar gurin bulo guda ɗaya ba a sa wannan bulon ba. Shikenan sai na zo, zuwa na shine ya cike wannan gurin bulo da ba a gani da Muhammadu Rasulullahi. Yace to ana khatimun nabiyina sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Khatiman, kuma ni ne cikamakin su gaba ɗaya, muqaddaman, kuma ni ne muqaddamin su. Eh, kuntu khalfan, kuntu
Kanzan.
Ba shi ba nake, ba shi nake nema.
كنت عالم
Ba shi nake nema.
كنت نبيا.
Kun
كنت نبيا.
آدم منذ
Ba shi ba.
يا سلام.
Kuntu qabla an-nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'th. Hadisi Abu Nu'aym. Kuntu qabla an-nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'th. To shine khatiman muqaddama.
به نال كل الأنبياء منالهم، به زينة الحضارات وكر وعزما.
Kullul anbiya'i, dukkan annabawa, nala, sun samu baiwarsu gaba ɗaya, bihi, saboda darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bihi, da manzan Allah ne, zinatil hadaratu, dukkan halarori suka zama ainihin masu ado da manzan Allah. Hadratul hahut da hadratul lahut da hadratul jabarut da hadratul malakut da hadratul nasut, dukkan su waɗannan sun samu ado ne da samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ado da halarori suka samu lokacin da manzo Allah ya tafi Isra'i da Mi'raji. Shi ita kanta Sidratul Muntaha sai da aka yi mata wani ado, aka kawace ta, ta riƙa kyalkyali, tana wani murna saboda zuwan manzan Allah. To kowace halara tun daga sama ta ɗaya har zuwa al'arshi sai da aka sake musu ado na musamman saboda halartowar manzan Allah. Yanzu mutanen duniya, manzan Allah ya gama komai. Wai in wani bako zai zo, duk abu a gyaggyara gurare, a yi wani gyare-gyare. To annabi Muhammadu shi aka fara yawa sallallahu alaihi wasallam. Wakir, ka girmama shi a zuciyarka, kar ka jin nauyinsa a zuciyarka. Wa azima, kuma ka girmama shi a zahirinka, kada ka yi wasa.
رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومؤذما.
Huwa rasulun, shi manzo ne wanda ya zo minal maula, daga Ubangiji. Lokacin da ya zo a cikin ainihin halararsa, yana cewa cikin hadisin: wajabat nubuwati, wajabat nubuwati, wa adam, wa adam wajabat, eh?
نعم.
Na kallo ku faɗa mu hadisin mana. Wajabat nubuwati qabla khalqi adam aw kama qala. Wato annabta ta Kaina tun gabanin a mai da annabi Adam annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Imam Abu Huraira ne, hadisin kuma Imam Tirmidhi ne. Na'am, ya iya zo ne kamar yanzu. Na'am, wa min al-maula, daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa Adamu lam yakun, a lokacin annabta annabi Adam bata kasance ba. Wai buƙa rasulan, zai wanzu a matsayinsa shi wanzo ne da'iman kuma har abada, wa mu'azzama, abin girmamawa, har abada ba za a daina girmama manzo Allah ba har duniya ta tashi.
فنشأته كنزية الحق وحده، لذاك أتانا قاسما ومقسما.
Fanashatuhu, kaga samuwar bayyanar buruzin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hakikaninsa, kanziyatul haqqi, lokacin da haƙƙu yake a taskan nan yana taskance tabaraka wa ta'ala, a wannan lokacin ne yayi tajalli da hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu, ni da ni ne komai ya kasance, abinda zai kasance nan gaba ma da ni ne. Kuntu kanzan lam u'raf fa aradtu an u'rafa fa khalaqtu dhal khalq fa bi arafuni. Fa bi ɗin nan in ka ƙirga zai baka 92, fa 80, ba biyu, ya 10, 92, sunan Muhammadu kenan. Fa bi arafuni. Amma hadisin malamai suna raurana shi, malaman hadisi, amma Hafashi ya ruwaito shi da sauran sufaye duk sun yarda da shi, to mu ma mun yarda da shi. Lizaka atana, saboda haka ya zo mana qasiman, shine mai rabo cikin dukkan halittar Allah, wa muqassaman, kuma shi aka rarraba aka halittar Allah. Qasiman, ina cewa ana al-mudi wa minan, wannan dai ya kamata ku faɗi wannan hadisi. Allahul mudi wa ana qasimun wa ana al-qasim. Allah shine mai bayarwa, ni kuma ni ne mai rabawa. To kuma ana wa muqassaman, kuma shine ake rarrabawa. Kuma in ka ɗauko hadisin Jabiru, inda yake cewa aka raba huɗu aka halicci kaza, shi ma wannan aka raba huɗu aka halicci kaza. Wa min nuri khalaqallahu kulla shay, daga haske na ne Allah ya halicci komai da komai.
فآي جميع الرسل آي محمد، فمنه إليه كل شأن مؤمما.
Fa ayu jami'ur rusuli, kaga mu'jizojin manzanni da kake jin labarin su, komin girman su, ayu Muhammadin, alamomi ne na cewa uban tafiyan fa na tafi, uban tafiyan na tafi. Kaman sarki ne, kaman da sallah, kaga ai hakimai za su yi ta wucewa, za su yi ta wucewa, kowa da tambarinsa da kwalliyarsa da jama'arsa. Ana nan, ana nan, sai ga uban tafiya sarki ya zo. To haka wato annabawa suke, dukkaninsu hakimai ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban bijimin wanda in ya zo sarautarsa ta dindindin shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faminu, daga gare shi ne al'amarin yake gaba ɗaya. Ilaihi kullu sha'anin, dukkan wani sha'ani daga gare shi ne zuwa gare shi. Mu'ammaman, abun gamewa gaba ɗaya.
مواهب رب العرش دا محمد، ورحمته وهو الرحيم فأكرما.
Mawahibu rabbil arshi, kaga baya bayan nan na ubangijin halitta gaba ɗaya, duk wata baiwa da Allah zai yi wanda ya zundumo mana gaba ɗaya a duniya, a halitta Allah, ɗaha Muhammadu, annabi Muhammadu, ita ce baiwar da ba a yi irin ta ba kuma ba za a kuma yi ba. Samuwar annabi Muhammadu gare mu, yana cewa ana innama ana rahmatun muhudatun, ni rahama Allah ne wadda Allah ya ba ku hadiyya a duniya gaba ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Jawadun ko ba shi ba ne. Wa rahmatuhu, shine rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah shine rahmar Allah wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zundumo ta a bayan kasa. Wa rahimu, Sannan kuma shine rahmaniyar Allah, sai ta hanyar annabi Muhammadu za ka shiga aljanna ranar alkiyama. To shine rahimu. A duniya rahmanu komai za a iya baka saboda rahmaniya ta game kowa da kowa. Yawa, amma rahimiyya sai wanda ya mutu da imani kuma ya so annabi Muhammadu, ya tafi da soyayyar annabi Muhammadu, yana kallo za a riƙa rabawa a hana shi in ya zama maƙiyin manzon Allah. Allah ka kiyaye.
آمين.
Fa akrima, to ka girmama manzon Allah, tunda haka ne ka girmama shi.
بشير نذير مقصد وهو قاسم جواد كريم باسط الكف منعما.
Huwa bashirun, shi mai bishara ne da aljanna, wa huwa nadhirun, shi kuma mai gargaɗi ne da barin wuta, muqsidun, manzala mai adalci ne sallallahu alaihi wasallam, wa huwa qasimun, shine mai rabo a cikin halittar Allah, jawadun, mai tsananin baiwa ne, karimun, mai karamci ne. Bambancin jawadu da karimu, shi jawadu wato yana baiwa ne saboda kayi wani abu ya saka maka, yawwa, shine jawadu. Amma shi karimu, shi kuma da kayi da baka yi ba, karamcinsa yana tare da shi a cikin mu'amala, a cikin abinci, a cikin dukkan yanayi sallallahu alaihi wasallam. Basidul kaffi, mai yalwataccen hannu ne, hannunsa a yalwace yake, a shimfiɗe yake. Kaga aka kawo kusa da karimu ko mun'iman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai ni'imtarwa ne ga baki ɗaya.
مقفى أمين وهو بالرسل المجتبى حبيب إله العرش والأو مختما.
Muqaffan, abun bi ne, abun bi ne, an wajabta wa dukkan halitta su bi shi, mutane, aljanu, mala'iku, annabawa, mursalai, ulul azmi, kowa da kowa dole ne ya bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muqaffan kenan, ko kuma ka ce muqaffi, muqaffi, muqaffi sallallahu alaihi wasallam, mai biyayya ne ga dukkan annabawa, yawa, mai biyayya ne ga dukkan abin da Allah ya bashi, mai biyayya ne ga dukkan abin da ya zama ga kusancinsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, shine muqaffi. Haka Shehu Atiku ya fassara shi muqaffi, yawa, Shehu Sani kafin ga kuma muqaffan, an gane?
نعم.
To duk dai kowanne ya ba da amfani. Shi muqaffi zai zama ulaika alladhina hadahumullahu fa bihudahu muqtadi. Yawa, wa'annan su ne waɗanda Allah ya shirye da su, to ka zama kayi koyi da irin halayensu da akhlaq nasu, amma ba addini ba, ba shari'a ba. Shari'ar annabawa daban ce, shari'ar annabi Muhammadu tasa daban ce. Ba a ce ya bi su a shari'a ba, an ce ya bi su a akhlaq. Yawa, bu'istu li utammima makarim al akhlaqi, an turo ni dan cika wato kyawawan ɗabi'o'i. A nan ne aka ce manzo Allah ya bi annabawa, amma ba a shari'a ba. Yawa, saboda haka in a shari'a ne kowa da shari'arsa. A tauhidi an ce su zama ɗaya. Shari'a lakum min ad-dini ma wasa bi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina. Ma'ana addini ana at-tauhid, at-tauhid ake nufi. Anan ne za su yi ittifaki da manzon Allah a wajen tauhidi, duk ɗaya ne, amma a wajen shari'a kowa da shari'arsa. Na'am. Ina ne?
حبيب إله العرش.
Aminun, aminun, aminin, amintaccen Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa mujtaban, shi abin zabi ne bi rusul, a cikin dukkan manzanni. Habibu ilahi al'arshi, masoyin Ubangiji.